Ba mu san wutar da sola gafa ba gwamnati ba ne, inda gwamnati ne bai kunnuwa. Rana ne ba wanda ya tare. Muke kamo abin mu, Allah ya ba mu, she cika cikin panelin nan, she zo cikin batirin nan tayin she kunnu. To shine gwamnatin Niger yanzu ya shiga tsakanin mutane shi da rana. Yace ranan nan kana karɓa, wata ka biya shi. Me rana bai karɓe ka kuɗi ba. Wa alaikum salam. A'a, gaya muna yana nan kenan.
Da yana nan, amma yanzu da sojoji.
Da wa, da kan wa? Wanda dai siyasa ne. Da wa ya sa shi?
Da gwamnati suka sa.
Da wa, wani gwamnati? Wani gwamnati?
Sojoji ke muke yanzu da sun cire.
Na ce wani gwamnati ya sa shi? To siyasa ya tashi. To ga wani kawai ce salamu alaikum. Aha, aha, ba haka ba ne. Koro ya ne? Wa ya sa, wa ya ci a karɓi kuɗin sola? O Bazoum ya sa ya ci a karɓi kuɗin sola.
Lokacin Muhammadu Yusuf akwai shi. Sannan da Bazoum ya zo bai cire ba, da Tchiani ya zo ba mu wuce wata 2 da ruwa ba. Har yanzu ɗaki da muke zama duk wata muna biyan jaka 50.
Oh, wato shi Isu ya sa. Bazoum ko ya zo shi ma bai fite ba. Tchiani ko ya zo shi ma me? Shi ma yana karɓa.
Allahu Akbar.
Na can nan nashi da'ifi.
Eh?
Gudan nan magana shi da'ifi.
Wai wannan wancan da'ifi ne.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
To don Allah, ni ma ina zuwa Niger, wani ba ni na faɗi ba. Muna zaman lafiya da Tchiani.
Tchiani.
Wallahi, wallahi muna zaman lafiya da shi. Shi yasa mu ne muna, eh? Wallahi muna zaman lafiya, ba wani rigima tsakanin. Ba ni na faɗi ba, wai wai. Amma mu nan kasan Ghana ba wanda ke karɓan kuɗin sola.
Wallahi.
Ko ina nake batun sola mai zo ciki? Na?
Makirci.
Wani makirci don yana da yawa.
Na Karuna kake yi.
Na Karuna, na barakallahu fika. Karuna. She Karuna ya tara. Aziz, kana zuwa ne, tare ta kanka yawa.